Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon na sha faɗa muku, waɗanda suke bibiyar mu a group group ɗinmu, kan cewa a duk lokacin da kuka ga ba mu saki posting ba, so ba wai ba mu sakin posting ba ne ba, muna sakin shi a cikin group ɗinmu na Hausa Tech. Ba lallai ba ne mu sake shi a cikin YouTube. So that amma insha Allahu kwanan nan za mu dawo akan wato ilimin forex trading. So insha Allahu da kan ilimin analysis yanda muka fara ba mu idasa ba. So insha Allahu za mu fara, sai dai gaba ɗaya sai kun ɗan yi mana haƙuri bisa ayyukan da suka yi mana yawa insha Allah. So wannan wani sabon website ne wanda zai koya muku yanda za ku samu kuɗi, wanda muka ƙirƙira na Hausa.
Masu bin mu a wannan channel ɗin, wannan bidiyon zai taimaka muku ta yadda za ku samu kuɗaɗe ta hanyar online a cikin wannan kamfanin. Kasancewar new members suna shigowa a ciki, so kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Kai tsaye abin da za mu shiga cikin bidiyon domin fahimta.
Tech ɗinmu. Ba mu cika sakin posting a cikin YouTube ba, so amma muna saki a cikin group ɗinmu na Hausa Tech, sannan muna saki a cikin YouTube channel ɗin mai suna hausatech.com.ng. Kai tsaye domin ka same shi, za ka iya shiga browser ka yi searching ɗin hausatech.com.ng. So za ka ga posting gaba ɗaya wa'inda aka yi. Misali, most especially mutane da dama suna amfani da Chrome browser ne. So bari mu yi amfani da Chrome ɗin nan. So domin sanin yadda za ka yi amfani da ita ko yadda za mu saita abubuwan kai tsaye, yanzu bari mu buɗe ta. Za mu yi searching ɗin kai tsaye Hausa Tech, hausatech.com.ng. Ok, so kamar yadda kuke gani haka, mun yi searching ɗin hausatech.com.ng, zai kawo mana site kamar yadda kuke gani kamar haka. So muna sakin update over and over a cikin wannan wato website ɗin, daga abin da ya shafi ilimin trading, ilimin mining, update ɗin mining, da kuma abin da ya shafi wato update ɗin abin da ya shafi airdrop. So duka dai muna sakin su da kuma platform, other platform. So duka wa'innan abubuwan da kuke gani duk a cikin website ɗin suke. Sannan haka zalika idan muka zo muka danna ɗan tab ɗin gefen nan, za ku ga abubuwan da muke koyarwa duk a cikin wannan wato website ɗin. Muna da fannin online update, trading strategy, web development, hacking skills, sannan kuma muna da fannin KYC, sannan da cyber security da kuma labaran duniya duk a cikin wannan wato manhajar. So kai tsaye abin da za ka yi shine za ka iya bi mu a number wayar muna a gefe, ka yi mana magana ta WhatsApp mu saka a cikin group, ko kuma ka iya bibiyan mu ta cikin nan domin mu samu ka shiga cikin wato wannan abun nan ɗin. So kai tsaye abin da za mu yi, za mu shiga cikin wannan yanda za ku samu 100,000 a cikin kwana 3 kacal, kuma is legit zai samu. So kai tsaye za ku ga yanda bayanan suke, ya danganta da step ɗin da kake a cikin wannan abubuwan. So akwai wato wasu miners haka da suke a cikin wannan website ɗin, platform, kuma long time ne. Wannan duk in ka saka kuɗinka a ciki ba asara, babu asara a ciki. Idan ka saka za ka samu riba insha Allahu. Mun yi trusting domin mun yi bincike kai sosai sannan muka kawo muku. So za ka ga tsare-tsaren shi nan, kowane kake so za ka iya shiga daga ciki. Domin sanin yadda za ka yi rijista, kai tsaye za ka ga ga wani gurin da aka sa "click here", za ka danna kan click here ɗin nan. Bayan ka danna, zai kawo ka kai tsaye zuwa cikin wato dashboard ɗin site ɗin nan domin register. Kai tsaye za ka sa number wayarka, ka sa account abun nan, nickname ɗinka. Misali yanzu bari mu sa 81 47 47 73. Ok, sai mu zo nan mu sa nickname ɗinmu, sai mu sa kamar Hausa Teach. So bari mu bar shi haka kawai, ba za mu sa H ɗin ba. Sai nan mu zo mu ƙirƙiri password, long password, ko kuma mu sa password ɗinmu wanda muke gani. Kana sa za ka zo kan login kai tsaye kawai za su ce kai saving, sai ka zo kai saving ka sa. Misali yanzu bari mu shiga account ɗin. Ok, so kamar yadda kake gani haka zai buɗe maka kai tsaye. Za ka danna kan cancel ɗin nan ko kuma view more details, amma cancel za ka danna. So za ku ga yanda tsarin abin yake, za ku ga gaba ɗaya ga yanayin wannan ɗin nan yanda tsarin shi yake. So duk zan muku bayani step by step. Idan kana so kai purchasing ɗin, wato ka yi shopping ɗin abin nan product a cikin site ɗin, so za ka zo kan wannan na biyun ka danna. Bayan ka danna, za ka ga wato a adadin Mining, wato product ɗin da za ka saya a ciki. Step kala kala ne, kowane sai ka so za ka iya sayen shi, kuma kowane da kalan nawa zai kawo maka a ciki. Misali, yanzu muna akan wannan, wannan za ka saye shi naira dubu arba'in da wato biyar, zai riƙa kawo maka 750 kullum, wanda total income zai kawo maka 145,000. So kun gane, idan ka yi wannan 7,000, kullum zai riƙa kawo maka 430. So insha Allahu duka a ciki wannan har ka fita ba za su kulle wannan abu ba, har ka samu riba. Akwai kuma plan ɗin da duk ba ma su buɗe su ba, sai nan gaba za su buɗe shi. So akwai kuma irin ƙananu haka na wanda su kuma za ka iya abin ɗinsu. Sai kuma in ka zo wannan FMT ɗin nan, za ka ga su ma plans ne amma manya, wanda su kuma za su kawo maka, wato ba wai da kuɗin naira ba ne, za su kawo maka wato abin da ya shafi wannan FMT ɗin nan, wanda duk guda ɗaya na a daidai yake da 1,366. Wannan shine VIP only. So in ka lissafa total abin da za ka samu, za ka samu wannan guda 240, za ka ga kuɗi ne mai kyau. Kullum zai riƙa kawo maka guda biyu a ciki wannan. So sai kuma tsarin purchases ɗin nan, za ku ga akwai plans ɗin da za ka iya sayan na 100,000, 233,000, wanda kullum zai riƙa kawo maka income, gashi can kamar yadda kake gani. So gaba ɗaya duk cikin wannan abun in kuka yi step by step, duk za ku samu da shi sosai da sosai. Za ku samu kuɗi sosai a ciki, kuma insha Allahu dukanku za ku fita mutane. Sai kuma fannin wato team referral, za ka zo za ka ga idan ka gayyaci mutum, wato wannan shi tsarin referral ɗin da yake, in ka gayyaci mutum ɗaya ya investing, so kana da 10% kai ma a kai. Ka ku influencer kenan, ko in ce wanda za ku yi wannan. So haka zalika idan ka shigo za ka ga dashboard kamar haka. So nan guraren idan kana buƙatar wato transact in kenan, shigowa, depositing, so za ka danna ka yi depositing ɗin abin da kake so kan nan guraren. Za kuma ka iya depositing a dala kai tsaye, duka ga dala, ga dala, ga naira. So yanda tsarin shi yake kenan. Za ka ga gurin naira, ga gurin dala, ga gurin kuma da za ka rubuta abin da za ka sa, kuma wurin payment ɗin gaba ɗaya.
So sai kuma fannin withdrawing, nan ne wurin withdrawing. Za ka ga idan ka danna kan withdrawing zai kawo maka haka, zai ce ka je ka saita bank details ɗinka, wa'inda transaction pin ɗinka, wato wanda za ka iya withdrawing da su. Okay? So yanda tsarin yake. Sai kuma tsari na gaba shine idan za ka yi shopping ɗin kamar plans, misali za ka yi shopping ɗin plans na farkon nan, za mu yi na 7,500 ɗin nan, ko kuma za a yi na 45,000. Za ka danna kan rent ɗin nan. Kana danna kan rent, za su ce kai accepting, ka yadda da dokoki misali da abubuwa, ka ce accept, ga shi nan a gefe wannan accept ɗin. Ok kai. So kana danna kan accept ɗin nan, zai ce baka da kuɗi sosai, ka danna OK. So za a kai ka direct wurin da aka yi depositing, sai ka sa kuɗin da kake ganin sun rubuce suke a can guraren, sai ka turo su gaba ɗaya. Kana sawa kawai kai tsaye za ka danna immediately payment. So kai tsaye za su kai ka wurin payment gateway ɗin. So yanda tsarin yake na wannan wato website ɗin kenan. Insha Allahu duk wanda ya shiga cikin shi zai fita. Idan kana tunanin kana da kuɗi waɗanda ba su da wani abu da za ka yi, za ka iya saka su a ciki. Sannan haka zalika in za ka ɗauko application ɗinsu, ga shi a nan. Idan ka dawo main home ɗinsu, za ka ga tambarin Play Store, kai tsaye za ka danna shi, zai kai ka direct wurin application ɗin kawai, sai dai ka ɗauko shi, ko kuma in ce direct ɗauko shi kawai. So kana sayan plan ɗin nan, za ka je wurin nan gurin haka, ka riƙa danna start mining ɗin nan a duk kullum. So duk bayan 24 hours. Okay? So yanda tsarin dai wannan wato site ɗin yake kenan. Sannan haka zalika yanda tsare-tsaren abubuwan suke tafiya kenan a ciki, wanda za ku ƙaru da su insha Allahu idan kuna yi. So yanda tsarin yake kenan. So Allah ya taimaka.